Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Best Medics amarya mu je mu washe shirya lokaci na makar maƙiya su yi manna gwalo. Best Medics to hasken wata ne billo. Ra'ayi riga na wani sa hakan na gafi. Best Medics yau damuwa ta makun yi wa murfi. Tun da kaya na nesa cikin gida kun ka kawo. Best Medics tana da ra'ayin masu nema. Babban suto na farko taken shi wani doko. Ta ku daraja ta yi sama tun da kun yi nisa. Mai son ya sha magarya ko mangoro. Gwaiba da ɗata ba kwajiro. Ga zogale da busasshen kifi baro. Yau Best Medics sun zo don kore damuwa. Babban suto da ya zarcewa da bangawa. Mai nema ba jira kuma kar kai ɗimuwa. Best Medics kima ta suna ta ƙaruwa.
Za ku iya ba da odar abin da kuke so a kai muku har gida a adireshinmu na yanar gizo da ke www.bestmedics.ng ko a lambarmu ta kira da WhatsApp 08051256585 ko a babban kantinmu da ke Gadon Kaya dab da roundabout na Tal'udu daura da gidan Alaramma.
Kayan abinci komai an
Anas, Abu, ku danne min gaban nan. Maganin ne fara aiki fa. Maganin mai kyau ne kuma mai ƙarfi ne. Allah kuma zai ba shi lafiya cikin gaggawa.
Insha Allah.
Sannu kaji. Sannu kaji. Allah sauka. Amin. Amin. Ai ɗanmu ne.
Ya Bala. Ya Bala. Ya Bala, kar ka kashe ni. Kar ka kashe ni, ya Bala. Ya Bala. Ya.
Kai yanzu yaro a nan ɗin nan ku yanzu kai ka san a inda kake? To wayannan mutane da suka yi maka wannan ɗanyen aiki, ka san su suka je suka ɗauke ka suka jefa ka a ruwa?
Na san shi baba.
Ya kuke da su?
Baba, dalilin da ya sa kenan. Yarinyar da nake so zan aura, ita yayana yake so, shi ma ya aure ta. Sakamakon alkawarin da mahaifinta ya mun na dukiya da zai bani, hakan ya sa yake bakin ciki akan hakan, gwara ya kashe ni domin ya cima burin rayuwarsa.
To wannan yaya naka yaya kuke da shi ya zama yayanka?
Wana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya. To amma ba mutumin arziki ba ne, kuma mumugunci ne. Kuma ba dan dai kar a ce na yi taɓargaza ba, sai in ce Allah ya isa, Allah ya saka maka.
Amin baba.
Karɓi ruwa kai.
Na yi mamakin labarin da ka bani na ɗan uwanka jiya. Ka gaskiya ɗan uwanka mugu ne. Ba abin da ba zai iya aikatawa ba.
To kan banda abinka, mutumin da ya ɗauki wuka ya cika wa ɗan uwansa, ai wannan mutumin nan ne, duk mutumin da ya irin wannan abin, wallahi Allah ya tsine mai albarka.
Haba Anas, wannan wani irin cin fuska ne haka? Habu, haba, saboda Allah saboda Annabi, dan uwana ne fa, amma kun zo kuna zagin shi kuna cin mun fuska.
Wani irin cin fuska ko gaskiya? Ai duk mutumin da ya aikata irin wannan abin, wallahi ba abin da ya dace da shi sai tsinuwa. Dan uwanka jini ɗaya, ai ba wasa ba ne ai.
Dan uwana ne fa, haba dan Allah, a gabana fa kuke faɗa irin wannan.
Allah baka haƙuri. Yawwa.
Ahmadu.
Na'am baba.
Na yi farin ciki. Gashi ɗan lokaci ƙanƙani mun saba da kai, ka zama ɗanmu. To sai dai baƙin ciki da zan yi rabuwar da za mu yi da kai. Amma kuma Allah ya sa haka shi ya fi alheri.
Amin baba.
Amadu.
Na'am baba.
Ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka, in ka je gida ka ce muna gaida iyayenka da kyau. To sai dai Amadu.
Na'am baba.
Kada ka manta da mu idan ka je gida, ka riƙa zagowa kana zuwa muna gaisawa muna fahimtar juna, domin yanzu ka riga ka zama ɗana, wa'annan ‘yan uwanka ne. Ga Anas, ga Habu za su raka ka har gida.
Haka ne baba. Baba, babu abin da zan ce. Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Baba, babu abin da zan iya ce maka. Sai dai in ce Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baba. Insha Allah zan dinga zuwa time to time. Baba, Anas da Habu sun zama tamkar ƴan uwana. Baba, ka daina kuka.
Baba, kuka za ka yi.
Dan Allah ka daina kuka baba. Ban san da me zan saka maka ba baba. Ban san da me zan saka muku ba. Kuma na yi imani da Allah baba. Ni cikakken ɗan halak ne. Kuma irin halaccin da kuka nuna min alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba, ba zan manta da ku ba.
Allahu akbar.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu akbar. Na gode Amadu.
Na gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci baba.
Anas, Habu, ku raka Ahmad har gida kuma ku gaida iyayensa da kyau. In ta kama ku kwana ku kwana.
To baba. In Allah ya yarda ma zuwa gobe za mu jiyo.
To Allah kai ku lafiya.
Amin baba.
Ba zan yi mamaki ba. Bala, da hankalinka, da tunaninka, ka nemi ka hallaka shi.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faru.
Haba, haba, za ka rina. Ka sha bakin nono na mahaifiyarka ga ta nan.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Da kai, da uwarka, da bakin halinta da ta koya ma, Allah tsine muku albarka. Allah tsine muku albarka. Don ku abin da ya faru. Lamunte.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Lamin dai?
Hajiya Hantsi, sannu da zuwa.
To, ke har wani daɗi ma kike ji? Wai ma daka ma kike yi. Kin san abin da yake faruwa ku a garin nan?
To me kuma ya faru?
To na zo miki da wani labari. Mai ɗaga hankali. Kin san wani abu? Mijinki zai karo miki kishiya. Wannan 'yar barikin gogegiya, wannan matar.
Wai malam ɗin ne zai yi aure kike mun magana?
Warai?
Tabbata. Ni malam zai wa kishiya? Ni malam zai mu kishiya? Tabbata.
Ni dai na sanar da ki.
Wai mata yaushe muka yi auren da shi ne da har zai yi batun yi min kishiya? Wace kenan?
Yohana muna.
Kuma ma ya rasa wacce zai auro min sai wannan tacacciyar yar bariki ya hana su?
Yohana muna. Wannan gogeggen 'yar barikin.
Ina wallahi ba zai yiwu ba. Taɓi kishiya, ni kishiya, ina. Ke dai Hantsi, Allah ya miki albarka, gara da kika zo kika gaya min, nagode, Allah ya saka miki da alkhairi, shi kuma zai zo gidan nan ya same ni wallahi.
To ni dai na sanar da ke. Bari dan shi shiga yan gidajen nan yan ina ne dan ba da waɗansu labarai kafin kar ma ya zo ya same ni a gidan. Sai an jima na gaya miki ke.
Usaini, ni ina ce ma wani abin kirki ne kike nema na akai, ashe wannan maganan nema?
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Lamun dai, barin gaya miki. Wannan yarin ya maɗiɗin da kuke da ita a gari, wallahi ba a jikina ba. Ita na gani kuma ita nake so. Kishiya kuma ba a kanki aka fara ba.
Na ji ba a kaina aka fara ba, amma a kaina za a fara wa mace kishiya da tsohuwar karuwa.
Lamun dai, ni ki dubi ido na ba ki ma ji kunya wannan maganan ba. Lafazin nan bai miki nauyi a bakin ki ba. Ni yarinya nan ban ga abin da take yi ba. Amma duk kun bukari kun yaɗa ta mugaye maganganu.
Ai da ma kai ba za ka ga laifinta ba, saboda ta lashe maka zuciya, ta shiga ƙoƙarinka ta zauna, dole ka ce haka.
In kin ga za ki zama, ki zauna, idan ba za ki zauna ba, ƙofar gidan ma ba kyau ne.
Haka ka ce? To wallahi bari ka gani. Ta shigo. Wanda ya fasa ni da kai za ta shigo gidan ta, Allah ya kawo ta, za ka ga yadda zan yi da ita. Wanda ya fasa ta zuba. Dama gurin ki zan je. Gara da Allah ya sa maka.
Me na miki na zo wuce kawai zaki tura yan bokitin ruwa? Me na miki?
Kai dai za ki auri mijina ko?
Ƙwarai.
Sai da kika gama yawon bankaɗewarki da tacewarki da gantalinki kika gama yawon duniya, sannan ki rasa wanda za ki zo ki aura kaf garin nan sai mijina. To bari in gaya miki wallahi da a auro min ki gara a auro min mata uku rana ɗaya, wallahi ya fi min alkhairi da dai ke.
Ya gaji da tsohon kashi. Sabon kashi yake nema, sabon jini, farar fata. Bari ki ji in gaya miki. Yawwa, kuma ki sani dole ne wannan auren fa sai an yi shi.
Ni ya gaya ma wannan maganganu?
Kar ki sake ki mare ni. Bari ki ji in gaya miki. Idan kika sake kika mare, duk garin nan sai an ji mu da ke.
Kika ce ko?
Sosai ma.
To wallahi ki mu zuba mu gani. Allah ya baki sa'a, bakin ce sai kin shigo ba.
Shi ya fi sauƙi.
Ki shigo mu gani.
To zan aure sa. Dan ki yi ƙoƙari ki share min ɗakin. Ki wanke min shi tas dan farar fata na nan zuwa. Yawwa, bari ki jin gaya miki, kuma ba cewa ne ki je ki fara bilicin ba. Wane ne da safen nan ya zo yake buga mana ƙofa?
Ina son magana da malam ne.
To bari ki ji, malam na bacci kuma ya ce duk wanda ya zo gidan nan kar a yadda a tashe shi.
Sai ki gaya mishi matar shi ce take son magana da shi kuma dole a tashe shi.
Allah ya sa dai ba da jahila nake magana ba. Dan ko baban shi ne ya zo gidan nan, wallahi ba zan tashe shi ba, ballantana ke tsohuwar matar shi ba sabuwa ba.
To ai kake manta ba a jahila ɗaya, jahilai uku ne.
Aikin banza kawai.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Kin isa ke za ki zo ki zubar ke
Ke, Laminde?
Wannan banzan karamar yarinya wai za ta zo cikin gidana ta mulke ni ta same ni da mijina. Ƙarya kike wallahi.
Me haka? Ki bar wannan ƙaramin alhaki, za muna daidai da ita, za mu nuna mata hanya. Sani me kike yi?
Ke hantsi, ki kiyaye ni. Wallahi tallahi ki kiyaye ni. Warki ce daidai gugun kowa, duk na ishe ku riga da wando a gidan nan.
Da wa kike wannan magana?
Ke, dakata, zo muna. Ki daina biye mata. Wannan a sannu a hankali za mu kama ta a hannu. Ke kina saurin me? Bari tafi in je in dawo. Wallahi zan baki wani labari. Wannan kaɗan ne daga sharri na ta gani. Bari ki gani.
Na gode, sai an jima, sai na ji ki.
Kin san abin da ya kawo ni wurin ki? Na kawo mana mafita ne.
Ina ji.
Akan abin da za mu yi mana ya musu. Kin san Allah.
Kai, gaskiya ne.
Yau dama na san an rina. Da izinin wa kika fita? Ina tambayar ki, da izinin wa kika fita? Dama yanzu hantsin da ake miki ikirari, yanzu kike nuna ki tabbatar mu? Kullum kina waje, yau kina wannan gidan, yau kina wannan gidan, ki hada munafurci. To me kawo ki nan gidan? Kin zo hada sharri ko? Ai mun sharri da baki. Ko faffalle ki da mari yanzu.
Wallahi ba ta da lafiya ne na zo duba ta.
Zan kakkaure ki da mari yanzu. Wuce mu. Wuce mu. Munafuka banza, munafuka.
Wuce. Wai ma waye baka izinin shiga min gida ba
Ke? Ki shiga taitayenki. Ki shiga taitayenki. Kina ji ko? Mijinki ne abu daidai da ni.
Haka kawai a dinga shigowa mutane gida ba sallama, wallahi zai dawo ya same ni. Ya nasu.
Na'am yaya.
Ko mu je mu ci abinci, na gama.
Oh, abinci yaya? Ai da kika ganin nan na koshi na yi dimimi, na ci shinkafa da wake da mai da yaji, wallahi baki gaba yaji albasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya, wani abu ne ya faru?
Ai ko an tafka babban kuskure.
Wace irin matsala yaya kuma?
Malam baya son warin albasa da man gyaɗa. Saboda yana da wani ciwo. Idan ciwon ya tashi duka yake yi na fitar hayyaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun da ya faɗo daga tirela ya faɗa a rijiya ya kamu da wannan cutar.
To yanzu yaya me ya mafi?
Ai ina ga mafita guda ɗaya ce. Kawai idan ya zo ɗakin ki, tunda kin ga yau ke ce da girki a ɗakin ki yake. Ki samu tsummanki ki ringa toshe hancinki da shi don kar ya ji warin albasan nan da man gyaɗa. Kafin zuwa wayewan gari warin ya fita.
Kina ganin yaya haka mafita kenan?
Shi ne kawai mafita, don in ya ji warin ke za ki ci duka, ki saka ɗakin ki yake ce da girki. Me haka? Dan Allah ya haƙuri ka ƙyale ta, haba. A'a malam, dan Allah ka rabu da ita, wai me ta maka haka ne?
Da rashin kunya irin na wannan yarinya. Na zo zan zauna in ci abinci, na buɗe abinci, ta ɗauki kanta ta kawar. Na ce, "Ah, menene yake faruwa haka?" Wai in na buɗe baki na yana warin shadda. Ni rashin kunya.
To malam ka yi haƙuri dan Allah. Ka yi haƙuri.
Kuma mene ya ta ji a jikinta? Yawwa, in ma warin mushe yake yanzu ke ma kin ji a jikinki, ma warin menene ne?
Ka yi haƙuri.
Ki kara mu wannan rashin kunya. Kin gan shi? Wallahi aje shi zan yi saboda wannan tsiyar.
Tashi mu tafi. Tashi. Tashi mu je ɗaki na ma za mu je, kar ya je ya tallo da ki kamar kayan wanki. Tashi. Tashi.
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Lamin da ke nan. Tun da muna zaune a cikin gidan nan. Sai ki nake in ga fitowar ki. Ko da yake abu ne irin naku na masu juna biyu. Sai yanzu kika fito.
Ya za a yi?
Lamin dai. Ina fata da ba dai wannan watan ne watan haihuwanki ba.
Ai na shiga wata na kenan.
Alhamdulillah.
Allah ya sauke ki lafiya. Kuma Ubangiji Allah ya baki ɗa namiji. Wannan bakar daggan, wallahi tallahi mu bata mamaki a cikin gidan nan. Mun shagali, mun yi abin da ranmu yake so a cikin gidan nan.
Wai wannan bakarar munafukan me take nufi ne?
Wannan wai tana nufin wai ita ma wai tana da juna biyu ne? To wallahi bari in gaya miki. Wai kar yadda ne ta haife wannan ciki a cikin gidan nan idan ni dai ina nan a raye. Haba, ta haihu a gidan nan, wallahi sai na san yadda na yi na zubar da wannan cikin. Sai dai ta je wani guri ta haife wannan cikin. Ai gidan nan mu ne da gidan nan. Mu ne za mu yi iko da gidan nan. Lamun dai kwantar da hankalinki. Sai ba ce ba ni ba. Haba, la hasina nan fa. Kwantar da hankalinki. Haba, haba.
Ƙarya take yi, ba ta da wani ciki. Sai dai in ciye-ciye ta je ta yi, take cikin ya lalace take amai, amma ta isa ta samu ciki ina gidan nan? Ai aihuwa sai ni.
A shiru kawai mutumiyar. Bari in tashi zan je. Zan dawo kuma Ubangiji Allah kuma ya raba ki lafiya kuma zan dawo in same ta. Haba.
Ya nasu, me ya faru? Subhanallah. Menene kadai abin ne ya ciki? Sannu, ina ga aihuwa ce.
Lokaci ya yi kenan.
Eh, lokaci ya yi malam. To je ka ka jira mu a waje malam.
To Allah raba lafiya.
Amin, ai ta mana addu'a.
Allah raba lafiya. Allah raba lafiya.
Sannu, sannu. Allah sarki haka ake sauri ai ake. Tashi, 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 tashi mu shiga ɗaki, tashi. Tashi.
Wanda ya sa na kira ki na zaunar da ke abu biyu ne. Na farko, ina son danka miki amana. Na biyu kuma ina so miki nasiha. Ya hana su dai, Allah ya karɓi kayansa. Allah ji kanta da rahama. Abinda kuma ta haifa na sa masa suna Ahmadu. Ina son dan Allah dan Annabi ki riƙe Ahmadu tamkar Bala ɗan da kika haifa.
Insha Allah kuwa za ka same ni mai riƙon amana. In Allah ya yarda zan riƙe yaran nan tamkar ɗan da na haifa a cikina, ba zan taɓa nuna musu bambanci.
Shi yaro maraya, irin riƙon da ka masa haka zai kalle. Idan kika masa mummunan riƙo, to haka ba zai riƙa kallon ki muguwa. Don haka ya hana su, Allah ji kanta, Allah gafarta mata. In daɗe ban manta da ya hana su mata arziki, Allah ji kanta. Laminde, wannan amana yana hannu, kuma ki ji tsoron Allah. Hanzu, mai gidan nan kenan gari kuwa?
Ina baya gari mai gida. Wannan ya tafi birni.
Shi yasa ni tun da aka yi rashin nan ban ga ya zo ya mun ta'aziyya ba, shine abin yana ta ban mamaki.
Bai da labarin maganar rasuwar nan, amma ina ga yau ma yana hanyar dawowa.
To alhamdulillah, don Allah ya zo ki gaya masa ga abin da ya faru da iyalina.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah.
Allah ji kan hannu.
Amin, amin.
Ka san na binni.
Ai na tambayi mata.
Dawowa na kenan sai Hadiza ke ce mun na ji abin da ya faru.
Ai ni na san in dai kana gari irin wannan abu ya faru da ni, ba da za a yi ba zan ganka.
Ai zuwa na kenan na ajiye ka take gaya mun abin da ya faru.
Wallahi kuwa.
Kai, Allah ji kan. Wajen aihuwa aka ce?
Wallahi wajen haihuwa akan gwiwa. Wallahi.
Yanzu ina jinjirin yake?
Jinjirin yana nan, har na sa masa suna ma.
Wani suna?
Amadu.
Allah ya raya mana.
Amin, amin.
Allah sarki.
Amin, amin.
Allah sarki.
Amin.
Allah ya ba da haƙuri.
Amin, amin.
Allah ya ba da haƙuri. Eh.
Ai ya za a yi.
In na zo can an jima zan dawo sai mu ɗan zauna.
To shi kenan, madalla. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah ba da lafiya.
Amande, kin sa wanda ya kawo ni gurin ki? Shawara ne ya kawo ni gurin ki, Laminde. Ta yara nan ina ji malam yana ce ki haɗa kan 'ya'yan nan ki riƙe su. To bari in gaya miki, dan kishiya ba dan riko ba ne. Kina ji na? Idan in malam ya fito ki gana mar azaba na fitan arziki. In ya dawo ki nuna cewa kina son shi. A in ba haka ba, ta mana ya ce ki haɗa ɗanki da wancan ɗanki ki riƙe, ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
To ai ni sai na ga kamar malam baya nuna musu bambanci.
Ranar fa gaban ki. Ina zaune a cikin gidan nan da ni da ke muna zaune. Kin ga sai abu da ya zo ya ba Mamadu? Bai ba wa Bala ba? To kin ga kuma ku ai ya nuna bambanci a gurin.
Gaskiya ne. To shi kenan, amma dai zan duba na gani. Gaskiya ni kwata-kwata da ban lura ba ma. Sai yanzu da kika ankarar da ni, kuma fa haka ne. Gaskiya zan san abin yi akai, amma dai zan yi tunani akai, zan duba. Gaskiya ina jin daɗin irin shawarwarin da kike bani. Gaskiya na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
A to gara ki lura. Gaskiya. Kin ga bari in tafi. In ɗan zazzaga in zazzaga in ɗan lalle ka in dawo.
A wani gidan, a wani gidan ga abin da ke faruwa.
Hantsi leƙa gidan kowa.
A'a, ai shiru kawai.
A wani gidan, a wani gidan ga
Muna nan muna ta daidaitawa. Bari mu
Allah ya ba da sa'a.
abin da ke faruwa.
Ka je ɗibo ruwan nan shine baka mun magana ba. To je ka ɗauko sai ka rufe nan.
Ne shi kaɗai. Ka gama ɗiban mun ruwan ne? Amma cewa ne sai ka cika min durum ɗin nan ko? Shi ne ka zo ka zauna za ka ci abinci shi? To tashi. Tashi maza maza ka ji na ma magana kana tuna. Ka je ka ɗauki bokiti sai ka cika durum ɗin nan tukun. Tun kana ɗan ƙaramin ka da ko sata? Me yasa a ina ka ajiye min kuɗi na? Iye, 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 iye.
Me wannan marayan Allah ya miki ya dokar sa?
Yaro tun yana ɗan ƙarami da shi haka wai sata?
Kai, me ka mata? Yanzu dan Allah, dan Allah lamunde. Dan ba ke a yaron nan ba kin ga uwarsa ba ta raye shine zaki rinka irin wannan abu.
To malam ina ruwan? Na dama kuna daga cikin waɗanda kuka zuga malam ya mun kishiya ko? Munafici azzalimi mugu.
Ki tafi zamani da zaki ce ni ne munafiki?
Na faɗa.
Eh, lalle wuyan ka yayi nauyi. To ba zan tsaya ne cacan baki da ke ba. Dan ke ba sa aka bace. Ko ma me kika faɗa mun laifin Malam Ado ne. Kuma wannan abin da ya faru kamar a kunnensa wallahi.
To wai ma ina ruwanka tukunna, waye baka izinin shigo min gida?
Na shigo a matsayina na amininsa. Kina ji ko? Kai, mu tafi. Ya haƙuri.
Wannan.
Ya haƙuri mu je.
Ina za ka kai shi?
Ni ne kika ce munafiki ko? Wajen ubansa zan kai shi. Ko za ki hana ne? Mu je kai.
Mutane sai shiga abin da ba ruwansu. Sai da isa.
Yawwa, dama kai nake nema.
Man
Yanzu Malam Ado, da hankalinka da tunaninka za ka bari ana azabtar da marayan Allah?
Wallahi Malam Ɗanladi, abin da yake faruwa wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba ko ɗaya ko daidai da ranar.
Ina shigowa fa na ga tana azabtar da shi ya sace mata ₦100. Hakan me? Ko ka zama mijinta Malam Ado?
A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ban sani ba wallahi. Ai in na sani dole in ɗau mataki.
To kaga Malam Ado, dama uwar yaron nan mu muka yi ruwa muka yi tsaki. Muka aure ta har Allah ya karɓe ta a gidanka.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Idan ba za ka iya riƙe yaron nan ba ni ka bani zan riƙe shi.
A'a, a'a, ba haka ba.
Tunda Allah bai ban haihuwa ba.
In Allah da zan ɗau mataki. Daga yau wallahi ta ƙare. Ba za a ƙara masa irin wannan abun ba.
To kan ƙara ji ko in sace gani.
Ko alama.
Yawwa.
Amadu, dama kai abin da ake kai maka kenan, kai baka taba gaya min ba. Tana gaya maka kunne kar ka gaya min ko?
Ka ji ko?
To shikenan. In Allah da zan ɗau mataki.
To.
Na gode. In Allah da.
Kai haƙuri ko abin? Ka ji ko? Yawwa. Dama na zo ne ka raka ni birni mu je mu dawo.
Insha Allah in na shiga gidan na shirya zan zo in same ka gida sai mu wuce.
To shi kenan, ina jiran ka nan.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Ya haƙuri ko amin?
Wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida, wani gida.
Man Ɗanladi, abin da ya sa na kira ka ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Na yi kawacin naka ba zai mun ba. Don Allah, don Allah ina roƙon alfarma a wajenka. Matar katsi ka mata iyaka da zuwa gidana. Abin ya ishe haka, ya isa, ya isa. Duk ranar da ta zo gidana wallahi ban da kwanciyar hankali. To abin ya ishe ni haka. Tun lokacin da na aure Hanasu suka haɗa kai da wannan shi kenan. Shi sa na kira ka don Allah, don annabi, tsakanin da kai mu ba wanda isa ya raba mu. Akwai zumunci mai ƙarfi. To amma a mata iyaka da gida.
Kin ji abin da yake faɗa ko? Na ce kin ji abin da yake faɗa ko? Na ce kin ji abin da yake faɗa tsohuwar munafuka. So nawa ina hana ki zuwa gidan nan? So nawa ina ke miki iyaka a cikin gidan nan? To hankalinki ya kwanta.
Ban da duka, ban da duka, ban da duka.
Tuniyar banza mutuniyar wa. In ban da munafurci baki da wani aiki na sake ki kuma sake uku daga nan ki wuce gidan.
Subhanallah.
Daga nan ki wuce gidan. Kar ƙara ganin ki ga zo gidan zan watsa miki da kayanki a waje.
Ni wallahi ba ruwa.
Kai mun shiru.
Ni ba a ni.
Ke mun shiru. Muna buka. Duk ba tare da kulle kullen ba.
Munafurcin ku iri ɗaya, gafara da Allah ki mun shiru.
Ni in ta zo gidan nan, wallahi kasuwanci kawai muke da ita.
Eh, kasuwancin munafurci ba? Kasuwancin munafurci ne ai.
Ni ba ma komai wallahi, ba ma magana kowa da ita.
Kun ji abin da ya faru. Abin da nake so da kai Bala, ka saki Jamila saki uku, sannan kuma ni na saki uwarka saki uku ne ma.
Kake baba.
Yanzu yanzu.
Sai bayan rayuwa.